Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi zuciya.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya daure miki kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba? A matsayin ki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji, don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment, comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncin su kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau, sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Na amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin Biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka ban shakka. Mijin Biza. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Mijin Biza. Ban ka koko da na miko ka zo ga mun fata na alkhairi.
Mijin Biza.
Sabon launi ko an gina sai an saba. Dan marane na sakan nan masoya ban fidawa.
In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrago in ya saka shi da kai ne zai fiddawa.
Duniya mai yayi da faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar ita tafiyata.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan furare ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta ayu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam A. Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan ₦30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba. Na rantse da Allah sai kin baka na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza. Marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza. Hitting your screen soonest.
Jabir, lafiya kake kuka haka? Tun ɗazu nake jin kafa.
Na rasa ta.
Ba za fa ka haƙura da ita ba, tunda kana santa. Har in ina raye ba ka da wata mata a duniya sai Na'ima.
Allah Jabir, kai kaɗai ne nake ƙauna. Idan ban aure ka ba zan iya rasa rayuwata. Ba momi, don Allah ya zaki mun haka?
Ke dan Allah rufe mun baki, shashasha wanda bata san ciwon kanta ba.
Kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Hajjaja ta shirya ƙasaitaccen biki na kecere na auren ɗiyarta. Tunda mai jama'a a gari baya tare da kunya, to amma jama'ar suna suka tara. Biki Buduri.
Dakata mannawi, dakata mannawi. To ga an ya gada sun doka ya kauce gaban guri. Allah ya dubu jiran mutum ɗaya. Katanga gishiri bai jingina da ke baya lami. La ilaha illallah. Ba taɓa ganin wani laifi ba sai a jikin wata mata.
Kowace mata ne wannan? Kayan jikin ta bani ban taɓa ganin irinsa ba.
Bashin banki ne kala cikin ta inda kuka gani.
Allah ni ta ma daina.
Biki Buduri.
Yarinyar nan mai girman kan tsiya, yanzu ba ki gani ba za ta mai kowa magana a gurin nan.
Kayan da ta saka ina shakka a kansu. Anya ba kayan da na ba wa ɗan Ladi mai ɗinkin man gayin nan ba ne ya bata?
Sannan ku ƴaƴan nan. Ga ƴaƴan nan ba ta ganin mutane da ko kewa ko ne kin taka mutane.
In Allah ya yarda sai kin haɗu da daidai ki.
Biki Buduri daga shahararren kamfanin Arrahus Films Productions. Hajiya ƙirjin biki, giwa bukkar daji. Bikin giwa toro ka buga ganga, bikin ka zo na zo, kowa da manufarsa.
Na rantse da Allah duk duniyar nan in gatan ki ne sai kin tuba kayan nan saboda na wani. Na bashi dinki ya baki, dan haka ki cire ko kuma a cikin bainin jama'a miki tsirara.
To wallahi ba zan cire.
Ai wallahi in duniyar nan gatan ki ne sai kin cire kayan.
Biki Buduri.
Ko yanzu zamani na kuke jira da ita. Cire.
Biki Buduri.
Wayo Allah, sace min dana, la ilaha illallah.
Biki Buduri.
Biki buduri buruɗe na auren so da ƙauna imakin ya dace. Yar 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 gaja. Yar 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 gaja. Menene na duniya menene? Kuyi mamar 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 da Allah. Kuyi juyi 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 da Allah. Wai ko ba ku lafiya ne? Ko rawar ba kwa iya ba.
Na san abin da yake damun yake. A rufe mun gate ɗin nan kan kowa ya fita.
Wallahi ba mai fita, wallahi ba mai fita, wallahi ba mai fita, wallahi ba.
Ka taimaka min dan Allah, za su kashe mu, ita kadai na haifa.
Biki Buduri.
Ina ya taki take?
Ga ta can a kwance a cinyan ƙawata.
La ila ya wanga ila.
Biki Buduri bisa shiryawar masu zamani Abubakar Bashir Mai Shadda da Rabiu Haruna Arra. Biki Buduri.
Aburi buri ki tafa. Shu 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 meka. Wai ya ce ta kama ta kuma tana nan wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga ta can! Ita ce mayyar!
Me kuke jira da ita? Ita ma a kashe ta.
Ƙarya kike, ƙarya kike tsohuwar najadu.
Ina kattan mata! Ina kattan mata!
Labari Rabiu Haruna Arrahu, tsarawa Fauziya Disu, ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahu. Ba da umarni Sadiq N Mafiya. Biki Buduri.
Sannun ku da hutawa.
Yawwa.
Mama, yanzu wannan wanke-wanken Tun safe ba a yi shi ba? An bar kuda ga baki ɗaya yana ta yawo da akai, sai yanzu da yamma nan zaki fito da wanke wanke kice zaki sai amai da gudawa ya kama ku tukunna, a bar shi yana ta ɗawainiyan faman nema muku magani, yana kashe dukiyarsa.
To isasshiya farkar sarki mara kunya fitsararriya, duk abin da zai mana ai ɗanmu ne, ko ke kika haifa mana shi?
Rayuwar ɗan adam cike take da abubuwan almara, tausayi da ɗumbin takaici. Amma wanda ya kama Allah ya tsira.
Kai kake turo yaro kullum cikin gidan nan, safe, rana, dare, kullum yaron da haka yake zuwa ya shige ɗaki ya shiru.
Ce Allah Allah na kira ki duk abin da ya kamata ne miki a matsayin ɗan adam, ba abin da ba miki ba. Abin da wulakancin da zaki so ki miki ga mun mutum cikin gidana namiji.
Shin ashe uba zai iya neman yarsa?
Mu idan har buƙata za ta biya, rai ba a bakin komai ike ba a gurinmu. A'a.
Ya isa, ya isa da Allah.
Alhayat International mai taken murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya suke gabatar muku da wannan shiri mai susa magudanar hawaye, Yankan Ƙauna.
To nan gurin ba gurin kafa kasuwa ba ne. Kullum sai ku zo ku zauna kuna jiran ki fito, saboda me? Zuciya ta mutu ko ba za ku tafi ku je ku yi sana'a ba. Har da ke mana mai kan kwado da ke nake.
Yayin da imani ya gushe, hankali ya bata, idanu suka rufe, yayin da aka yi gudun gara aka tadda zago. Yankan Ƙauna.
Haba, gida sai ka ce sansanin barayi.
Amma wannan magana da ke kina tunanin ya dace?
A wallahi tallahi za a yi abin kunya.
Ya kamata mu taimaka mata, domin taimakon yarinyar nan kamar mun yi jihadi.
Fitina kan fitina, wuya bayan wuya, tashin hankali bisa tashin hankali, rana zafi inuwa kuna, Yankan Ƙauna.
Idan na haƙura akan wannan sarka, Allah ya tsine min albarka. Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki bani sarƙa ta.
Sarƙa mu rasa abin da za mu ɗauka sai mu shiga ɗakin ki mu ɗauka miki sarƙa, Hasina.
Ki bani, ba na san irin wannan abu.
Duk yadda aka yi ta fara yan afa afe.
Ni nake shaye-shaye kenan.
Yankan Ƙauna, shugaban shirin Mujtafa H Muhammad, ɗaukan nauyi Mubarak Abba.
Na ce mu gwada.
In tijara abun yi ne, maganin tijara ai tijara.
To shikenan, za ku ci kira a police station.
Police.
Ya take kayawa, wake nasara, wake tozarta, sai an yi tozali da wannan mashahurin shiri Yankan Ƙauna kan a gano bakin zaren a warware kullum.
Kai ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa sata ba. Duk in rasa abin da zan sata sai abin wuya saboda Allah.
Ɗakin kuma sadaka ma.
Sharri ne kawai.
Sharri ne wallahi, wallahi ya ɗauka.
Shiryawa baya goya marayu Hayatuddin Yakubu, ba da umarni cikin tsari MJ Bigman, Mujtafa H Muhammad. Yankan Ƙauna na nan tafe.
Ba ta da karsashi, zafin kishi ya sanya damuwa.
Babu abin da zan cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai da yi masa godiya da ya mallaka min ke a hannuna a matsayin masoyiyar ruhi.
Ni ma ina gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyinka.
To Allah dai ya tabbatar mana da.
Idan ba za ka damu ba, ina so in maka wata tambaya.
In dai tambayar ki ce, babu matsala, ba zan damu ba, ko da a ce ko zai sa ni damu.
Shin ka taɓa soyayya kuwa?
Aisha ke. Wato zaki mamakin abin da zai fito daga bakina da Aisha, ina jin labarin yadda so yake da kuma yadda yake shiga zukatan masoya. Duk na ɗauka labari, sai gashi kwatsam rana guda so ya soki zuciyata. Ma'ana keke a kanki na fara so, kuma insha Allah a kanki zan kare.
Allah ya sa.
Amin.
Yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo?
Well, ba zan daɗe ba, kwana 2 kawai zan yi, zuwa jibi ma insha Allah zan dawo.
Kwana 2?
Gaskiya ka dawo gobe don ba zan iya kwana 2 ban ganka.
To na ji, gobe zan zo insha Allah.
Auren mu tamkar zanen kan dutse. Babu wani abin da zai iya shiga tsakanin mu sai dai ikon Allah.
Haka ne? Amma ki san wani abu ba. Mata kuna bani mamaki.
Mamaki me muke baka?
Saboda idan kuna furta abu daga cikin bakin ku, sai mutum ya ɗauka tamkar gaskiya kuke faɗi.
Ni kuma sai nake ga babu wanda ya kai mata faɗan gaskiya.
To an kiwaya saboda kin ga ke mace ce ko? To ki sani cewa Allah ya fifita namiji akan mace ta kowace irin hanya. Aisha, kin san wani abu? Idan Allah ya tabbatar da aure na tsakanin da ke, mutane
Tanadin da nake shine Allah ya ba mu zaman lafiya.
Kacal?
Har ƙarshen rayuwa.
To ni ma haka.
Me sunan manya? Sannu da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa, sannu da zuwa. Hai, na yi farin ciki da ka kawo min surukata yau. Lafiya lau, ba gajiya. Kullum ana sa ranar za ta zo, za ta zo, shiru sai yau Allah ya yi.
Ai umma wallahi kin san karatu ya mata yawa ga aikace aikace. A duk lokacin da muka tashi zamu zo sai a samu akasi.
Allah
Yasa ke gaban kawo.
Sunan manya to ya sunan surukar ta ka san kunya take ji ba za ta gaya mu.
Sunanta Aisha.
To, sannu Aisha, kin ji?
Umma zan mai da ita saboda yanzu ma wallahi tana cikin wani aiki na matsa mata.
To.
Lalle lalle sai mun tafi.
Allah sarki. To ba damuwa. Za ki tafi ko?
Aisha, kun ga ko da ki dan san sa irin ɗan abin namu ne na Fulani. Sannu ko? Na gode, Allah saka da alheri, Allah sa a yi da mu. Ki gaida gida, a gaida manyan ko? Kenan sai ka dawo. Allah sarki. Allah maka albarka, Allah ya sa a yi da mu. Allah sa mata arzikinsa ce.
Sai na ji daɗi, ‘yar kyakkyawa da ita kuwa. Mai sunan manya? Ce to ni dai to tun da ka kawo yarinyar nan ka ce kana so za maka sake yin magana. Ba a ce komai ba. Sati 3 kenan. Da ka yi magana ai ka gani sai tura kawunka a je ya je tambaya binciko ya jiya ake ciki ko?
To umma ai kina da ikon zartar da kowane irin hukunci a kaina. Kuma yarinya ina son ta. A tura kawun ya je sai ya magana.
To dama ai dan mu tabbatar kana son ta din. Ka gani? To kuma ba wai in tura kawunka ba. Mai sunan manya kan na tura kawunka ya je ya tambayo a baka yarinyar nan ka tsaya da shiririta ba. In ka san dai shiririta za ka yi to gaskiya kan mu je a ji kunya. Kaga sunan kawunka sai ya ɓaci a garin nan.
Babu abin da zan yi zan fata muku. Kuma a rayuwata bani da wata buri da ya wuce in kyautata muku gaba ɗaya.
Shikenan. Allah ya mana jagora.
Alhamdulillahi, Anas.
Na'am.
Sakamakon zuwan shi kawun naka yanzu kwanakin baya akan maganan na Aisha. Na ce mace dan ba lokaci zan yi bincike. Domin wannan musulunci ne ta da haka. Idan mutum ya zo da neman ɗiyarka da aure, to ka yi bincike domin ka san shi waye.
Haka ne.
Ina yi maka albishir da cewa inda Aisha ce, na baka ita.
Abba, na gode. Allah ya saka da.
Don haka abin da nake so da kai, in ka je sai ka gaya mashi kawun naka, sai ya zo mu sa lokaci domin a gabatar da al'amarin, zamanto abin ya kasance.
In Allah da zan sanar da shi. Allah ya saka da alkhairi.
Anas, ya na ganka nan?
Na san zaki mamakin gani na. Amma wani abu ne muhimmi ya kawo ni na farin ciki wurin ki yanzu. Na ga an aike ki ɗebo ruwa ne. Idan na dawo da daddare zan sanar da ki.
A'a. Ya za ka ce in ka zo da daddare? A tun da ka riga ka samu rai, kawai ka faɗa min.
Haba Aisha. Tunda kika ga na zo ai zan sanar da ki. Amma da yanzu da dare duk ɗaya ne. Ki bari in na zo sai zan sanar da ki.
Ni wallahi in baka gaya min ba zan ma kuka.
To shikenan. Kwantar da hankali. Dan hawa ma uba ne. Mahaifinki ne ya ce in turo kawuna domin a zo a maganin sa aure tsakanin da.
Da gaske kake ko wasa?
Da gaske nake.
Ka amma na ji daɗi wallahi, yau burina ya cika.
Yau addu'ar mu yau Allah ya karɓa.
Allah na gode ma.
Dama abin da ya kawo ni kenan, a ɗebo ruwa lafiya.
To da farko zan ce na gode ma Allah Ubangijin talikai wanda ya nuna mini wannan rana, wato wanda ban taɓa ɗaura da ta rana ta farin ciki kamar ta ba. Amma wannan yarinya Aisha, Anas, amana na ba da ita gare ka. Kuma kada ka ci amanarta. Ki kuma Aisha ki zamanto mai biyayya. Kin san dai halin gidan nan, kin samu tarbiyya, Allah ya baki ikon yin aiki da wannan tarbiyya.
Baban, Allah yadda zan yi ƙoƙari in ga na riƙe amanar Aisha. Insha Allah kuma za mu zauna lafiya da ita ba tare da wata matsala ba.
Ita amana tana da wuya riko, kuma ka yi ƙoƙari ya zamanto da auren ku za a ga rinƙa yin kwatance. In ana wasu ma'aurata suka zo sai ka ce, ai ku koyi mana irin auren Anas da ita Aisha. Saboda auren naku ya zamanto abun alfahari ga al'umma. Kuma ba na so a ce wata rana kun zo gidan nan da ita, mu domin a ce wai wani hayaniya ya kawo ku, a'a, sai dai ku zo gaishe ni salamun salamun. Don haka yanzu ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa wannan aure naku mutuwa ce za ta raba.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya halicce ni da ni da ke ga baki ɗaya mu. Yau tana ɗaya daga cikin ranar da na fi kowace rana farin ciki a wurina. Saboda babu abin da zan ce wa Ubangiji sai dai in ƙara gode masa da ya mallaka min ke a matsayin matata. Kuma ina fata za ki taya ni godiya wurin mahaliccinmu gaba ɗaya domin ya ba mu tsawon rai da ni da ke. Bai ce kuma ba Aisha, ko ba kya farin ciki da wannan ranar ne?
Na fi ka farin ciki da wannan rana. Kuma ina addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya.
Aisha, zan dora daga inda iyayenmu suka tsaya. Wato Aisha, babu wani abu da ke kawo zaman lafiya a cikin zamantakewa na aure illa haƙuri. Idan har ma'aurata biyu suka kasance masu haƙuri da junansu, to za su ɗore da wannan zama na aure.
Ma'ana sai dai mutuwa ta raba aurensu. Duk wani soyayya da ake a duniya ga baki ɗaya, idan babu haƙuri a cikinta dole a yi rabu. Wannan abin da ke so tsakana da ke mu riƙe, mu yi amfani da shi, mu zamanto masu haƙuri da junanmu. Kin ji ko? Ya kamata mu ci abinci kafin ya sanyi ko? Amma kafin nan bari mu baki a baki saboda in fara nuna miki cewa zan iya ciyar da ke.
A yi hankuri da komai.
Salamu alaikum. Amarya, kin sha kamshi.
San da zuwa.
Yawwa, kin gani na dawo da wuri ko?
Ba komai, amma ina ɗauka ba za ka dawo da wuri ba.
To in ban da abinki Aisha, idan ban dawo na hira da ke ba, waye zai hira da ke? Tunda kina a sabuwar amarya ya kamata ya riƙa ɗebe miki kewa.
Bari da in je in kawo maka abinci in so sai mu
To me kuka? Kin sa abin da nake so da ke. Yau gaskiya ba zan iya sa hannu a abincin nan ba, ke nake so ki bani baki.
Kuma? To shi kenan, ba komai, tun da kai mijina ne kuma ni matarka ce, bari in je in wanke hannu.
Yi sauri. Me zan sayo miki idan zan dawo da kasuwa?
Wannan abin da ka so siyo min jiya kuma ka fasa siyowa, ni shi kawai nake so.
Wani abu ne jiya na ke son sayo miki na fasa? Hanya.
Abin nan da ka gani akan hanya kana sauri, ka taɓa shi dai ka fasa siyowa, ka dai tuna.
Ya aka yi kika san na ga wani abu ina son sayo miki na fasa?
Ni dai kawai jiya ina zaune na ji kana so ka siyo min wani abu kuma ka fasa siyowa.
Ki da Allah Aisha, kin cika ban dariya wallahi. Kawai ki kirkiro magana kawai so ki hana ni tafiya kasuwa ne. Ni gaskiya tafiya ta zan yi wallahi, kar ki tsaye da ni dan Allah. Kawai dai zan siyo miki awara.
Kawai?
Zan siyo miki dan bagalaji. Yana da Ba ni da wata buri a duniya illa a koda yaushe in saka ki a gabana ina kallon ki ki kaɗai da miki. A kowane irin damuwa nake ciki, idan har na zo na kalli fuskar ki, a bar sha'awa, a bar ƙarƙari, sai in ji damuwa ta ta kau.
Anas, wannan zaƙin bakin da kake min, anya baki shi ya kake so ka min ba kuwa?
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin.
Aisha, to me ya kai present? Ba kishi ya zan miki. Akwai alfarmar da nake nema a wurin ki wanda na san cewa ba dan nake amince ba, amma ya zama dole ki amince.
Faɗa min kuma menene?
Ba wani abu ba ne, tafiya zan yi zuwa birni. Aƙalla kuma sai na yi wata ɗaya. Kuma ba wani abu zai kai ni ba, Umma ce ta tura ni, akwai abin da zan yi mata a can. Kuma kin ga hakkin ki ne in sanar da ki akan wannan hukunci da na ɗauki. Ina fata kuma za ki amince.
Ke haƙuri Aisha. Ba zan tafi ba ne don sarrai. A'a, zan tafi ne kawai don cika wa mahaifiyata umarninta akan aikan da ta yi. Ko ba daɗewa zan yi ba. Ya kamata ki fahimta.
Na san mahaifiya abin girmamawa ce, kuma ni ma ina yi maka fatan faranta mata rai. Allah ya dawo da kai lafiya.
To amin. Abin da zan ƙara miki a nan shi ne, ki kula da kanki kuma ki riƙe amanar aure. Har Allah ya dawo da ni. Ki kula da kanki kamar yadda nake kula da ke ko da a ce bayan ba. Don Allah, ni ma kuma ne miki alƙawari zan riƙe amanar kaina kuma zan kula da amanar aure.
Zan riƙe amanar kaina. Kuma zan kula da kaina har ka je ka dawo. Allah ya kiyaye hanya.
Salamu alaikum. Aisha. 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 Aisha.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin.
Aisha! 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 Aisha!
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi.
Sani da zuwa.
Aisha, yanzu wannan shine amana da kike ya kirke mu bayan na bar garin nan? Aisha, kin bani mamaki.
Me ya faru, Anas?
Ba Aisha, duk irin so da ƙaunar da nuna miki, duk irin kulawar da nake yi miki, Aisha, na ɗauki rayuwata Aisha na gina akan soyayya. Ashe ban sani ba cewa duk ginin da nake akan tubalin toka nake gini.
Wannan wani irin magana ne, Anas? Gaya min abin da ya faru.
Wannan abin da kika yi ba zan iya zama da ke. Gidan na sake ki saki uku.
Zafin kishi sila ne na zargi mutane, a kula da haƙƙin makota shi dangantaka ne. Zafin kishiya, zafin kishiya. A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi. An san kishi da zafi ya wuta ta kogi, mi fuffuke a hannu tamkar agwagi. Mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi, zafin kishi mu kautar don guje wa zargi.
Ya za ka yi saurin haka saki haka?
Abu. A wannan ma rashin hankali ne. Duk abin da zai faru, ai ba saki ake yi ba. Amma ba kai komai ba ka tashi ka yanke hukunci? Irin wannan hukunci da ka yanke yana da amfani kenan?
Kuma ki haƙuri. Abin da Aisha ta ya kamata in sake ta. Idan kuma ban san waƙe mata ba, rayuwata za ta kasance a cikin tashin hankali da haɗari. Amma in dai na yi laifi, dan Allah ki haƙuri.
Yanzu kawunka ya ji wannan abin da ka aikata, zai ji daɗi a rayuwarsa? Ai ba zai ji daɗi ba, wallahi baka kyauta ba mai sunan manya. Ban ji daɗin abin nan da kai ba.
Ki yi haƙuri. In abin da na aikata ba ta miki. Wannan shine karo na farko da na yanke hukunci in ji na ta.
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi. Zuciya ba ta da karsashi, zafin kishi ya sanya damuwa. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi.
Ashe ita amana duk wanda ya ɗauke ta ba ya kamata ya riƙe ba, an baka amana shi kenan kawai ka zo ka kama ka sako mutane ya ka coda ka ji dare wayo.
Abba, ka yi haƙuri. Abba, na so Aisha fiye da yadda ke son kai. Hasali ma ban taɓa son wata ƴa mace a duniya kamar yadda na so Aisha.
Shine ka sako ta saki uku?
Abin da Aisha ta yi min, Abba, dole ce ta sa sai na sake ta.
Abu, wallahi ban san abin da na yi masa ba. Na tambaye shi kuma ya ki gaya mu.
Haka kai baki mai komi ba?
Shikenan Abba. Na gode, na bar ku lafiya. Sai wata rana.
A sake mai maka hidima, gashi ka rasa gurin zama, zuciyarka.
Yin bayani menene yasa ya sake ki?
Ni dai na san ban saba wa Allah ba. Kuma Allah zai saka mu. Idan ni na cuce shi, Allah zai saka masa. Kuma idan shi ne ya cuce ni, na san Allah ba zai masa ba.
To abin da nake so da ke yanzu, kina ji ko? Tunda wani abin na ya kasance kuma na kasa fahimtar shi, za ki koma can wajen gwaggon.
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi. Zuciya ba ta da karsashi, zafin kishi ya sanya damuwa. Zafin
Ban ji daɗin abin da ya yi ba. A ce ka saki mace kuma ka ƙi faɗin abin da ta yi maka? Wai a tambaye ka kuma sannan ka ce a tambaye ta? Kawai ya fito ya ce mana ya gaji da ke mana. Ai sai fi.
To amma gaskiya Umma, da shi kansa mijinta ya yi wauta wallahi. Ya za a yi ka sau mace ba tare da ka shaida wa iyayenta laifin da ce ba, kuma har saki ɗaya, biyu, uku? Haba. Lokacin da zaka ɗaura aure kuma kana nan kana sumi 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 wajen iyaye, yanzu zaka saki mace ba ruwanka da iyayenta. Wannan ai wauta ne wallahi.
Gaskiya ne Aisha. Ke mai haɗa ki da shi har ya maki wannan saki saki uku?
Wallahi Umma, babu abin da ya masa. Ni dai na san yayi tafiya. To da ya dawo ne kuma sai ya sake ni.
To amma inda bera da sata fa daddawa ma fa da wari. Haka yake to ba komai. Shi duk abu na duniya, inda har Allah ya sa kana da gaskiya, to fa ko ba jima ko ba daɗe.
Gaskiya za ta bayyana.
Gaskiya za ta bayyana. So Allah ya gaggauta bayyana wannan gaskiya.
Amin.
Ni kuma zan tafi kenan.
To. Allah ya kiyaye. Ka gaida Hajara.
To saji da
kyau. Ana ta mana nan gida ta dawo.
To zan ga
Sai ka dawo.
In ka je gida sai ka ce mata ni ma ina nan zuwa.
To, na shaida mata.
Sai ka dawo. Ka dawo lafiya.
Wannan bari ɗauki wannan robar dama.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi, domin zama na aure bautar makai.
Ba komai ya sa na kira ka ba. Don maganar ƙanwanka Aisha. Me zai sa ba za ka aure ta ba? Matsayin matanka na biyu.
Da baba na ga gidan Aisha ce, ai ina ganin ai za ta samu masu son ta ai hajiya. Kuma in kika duba wani hajiya, ai yau ko ni na samu masu auren ta ai.
Na san da mazan na ce ka je ka aure ta.
Ba shawara nake nema gare ka ba. Ka je ka fara shirye-shirye maganar aurenka da Aisha. Idan baka auri kanwanka ba, ai ko ka zauna da bari. Nan fa kake gani wanda bai san darajarta ba, sakin ta fa yayi fa saki uku kana ji kana gani.
Hajiya, Allah huci zuciyarki Hajiya, ni ma ba wai na faɗi wata magana ne. Kin san Hajara ce da mu kishin ta yana.
Aure kamar fa an yi an gama ke. In ka ga baka auri Aisha ba gidan nan, wallahi ba rayuwa na ne a cikin gidan nan.
Umma, don Allah don Annabi ki aure. Ki haƙuri kada ya auren. Wallahi ba na buƙata. Umma. Wallahi.
Aure ne sai kuma ka auri Aisha a gidan nan. In ka ga ba auren Aisha ba ka auri Aisha ba sai dan ba ni da rai.
Umma, idan ma na bata miki, don Allah don Annabi ki yafe ni, ki haƙuri.
Ni babu abin da kai mani. Aure ne tunda na ce za a yi shi, kuma insha Allah za a yi shi ko ka so ko ka ƙya wannan gida. Sai dai kuma kai in ka aure ta, kai mata saki uku kamar da bare ya mata. Ka ji magana nake da kai. Kuna da wani magana ne?
A'a. Wato su Umma sun matsa a kan zancen auren Aisha, dole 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 sai na aure ta. Duk yadda zan yi in nuna mata na kauce duk a banza, an ce sai na aure ta. To shi da nake so in gaya miki. Ni ba ni son ta, to amma tun da Umma ta matsa shi ke nan sai in aure ta, amma ni fa ba son ta nake ba, ke nake so, sai kin san wannan.
Gida. Yanzu muna cikin zaman lafiyar mu za a ce kishiya. Yanzu auren yadda za ka yi a maka aure yanzu a gidan nan dan Allah dan Annabi. Ko wani ladabin ne bani maka? Eh? In bani maka ladabi ka faɗa sai in fara yi maka ladabi. Haba mana dan Allah mai gida, kakka yadda a yi auren nan.
To amma kin san abun da yake faruwa ne. Ni na yi ta ƙoƙari, na yi ta ƙoƙari. Tunda Umma ta she haka ne, to ba shi kenan ba sai ta ga ba dai aure ta saboda in faranta mata rai, kin san uwa.
Yanzu dan Umma ba ta so na shine take so a yi min kishiya dan mu zauna tare ko? Ai ita ma in gaskiya ne ba ta da kishiya. Ita kaɗai na zo na samu a gidan ko? In haka ne ai bai kamata a ce za a yi min irin wannan rashin mutunci ba. Dan kun gani ba kabilan ku ba ne.
Dakata, dakata, dakata. Kada ki ce wai Umma ba ta so. Wallahi tana so. Ina ganin dai kawai kamar ita dai tana so dai a yi ne saboda ita Aisha yar uwa ta ce. Wannan shine dalili.
To wallahi in dai za a yi wannan auren wallahi sai dai in tattara can in wuce garin.
A'a, wallahi kake min haka. Ki ja ina. Don Allah don Annabi Hajara kake min haka. Kin san ina son ki. Don Allah ki bari.
To wallahi sai dai ka san yanda za ka.
Kika tafi kika bani ai na zan sa kaina. Kina min miya mai daɗi ina ci ina jin daɗi kuma sai ki zo ki ce za ki tafi ki bani. Ai wasa ne muke yi. Ni na san zan san yadda zan shiga maganar kin ji? To. To shi kenan bari in je in dawo. Eh, ina so in ga wannan shanun saboda ɗan maraƙin da aka haifa.
Muna cikin zaman lafiya a ce wata kishiya kishiya, wallahi ta shigo da wannan wutan zan mamake ta, ba kishiya ba. Eh?
Abin da na sa na zo na same ki. Ina so idan su Umma sun kira ki, Ki gaya musu ba ki ƙaunata, ba ki so na. Sam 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 ba ki ƙaunata. Don Allah. Saboda kin ga idan kika yi haka, to shi kenan za su
Zuciya ba ta da ƙashi, in an kai mata an shiga damuwa.
Rabi. Iyayenka iyayena ne. Kuma ni ina mutunta iyaye ko da ban san su ba. Ni gaskiya ba zan iya kallon su in ce musu ba na son abin. Amma kai da za ka je ka same su ka ce ba ka so na, da hakan zai fi ma kowa sauƙi.
Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ni abin da ya sa kika ga ina shige ina fice. Wannan abu in ya tabbata wallahi ba za ki ji daɗi ba. Za ki sha wahala. Saboda kin ga matata tana da kishin tsiya. Kin gani kuma duk abin da ta ce shi zan yi. Ni ba ni son wannan abu saboda wallahi zaki sha wahala.
In dai har zan bi maganan iyayena, to ba zan yi nadaman zama da kai ba. Ka yi haƙuri.
Zafin kishi yana sa ai saɓon maƙagi. Zafin kishi da zurfi yarwa da birgi. Zafin kishiya, zafin kishiya.
A yi ƙoƙari a taimaka mu. Kisan ina son Hajara. Idan aka yi wannan aure zai haɗa ni da iyali. Zai ja mini matsala baba. Saboda ita Hajara na yi na yi na yi da ita ba ta son kishiya. Ni kuma ba na son abin da zai dinga ka mini matsala a gida baba.
To yanzu zaɓi ya rage gare ka, sai ka zaɓa. Wacce kake so, ni ko ita, sai ka bi umarninta. Don ka wani abu ya same ka.
Ki haƙuri umma, ba zan ƙi bin umarnin ki ba. Kin san shi lamari ne na rayuwa, idan mutum baya son abu ko da an zo an yi shi sai ki ga abin duk daga baya an zo an shiga wani matsala. Saboda ba na son sanadiyar wannan abu ya zo ya haɗa ni da Hajara, saboda ina son mata ta Hajara. Shi ne dalili.
Maganar matsala ta taso ba. Aure na ce za a yi shi a nan gidan. Ko ka so ko baka so ba, in ka ga ba a wannan auren ba, bayan raina ne. Wallahi idan ka raba zumuncin da ke tsakanin da ɗan uwana ƙanina, ban yafe maka ba duniya da lahira.
Baba ki haƙuri, kada ki ce haka. Ki taimaka min umma. Ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Aurena da Aisha zai iya jawo sanadiyar rabuwata da Hajara. Shi ne abin da nake ta faɗa.
Rabiu, idan aurenka da Hajara ya ƙare, sai ka dawo ka zauna ka ci gaba da zama da Aisha. Gobe in Allah ya kai mu, zan je in samu ƙanina Sadau, jibi za a ɗaura maka aure da Aisha.
Zafin kishi sila ne na zargi mutane, a kula da haƙƙin makota shi dangantaka ne. Zafin kishiya, zafin kishiya.
Amma Umma, Aisha ta ci amanata. Aisha ta wulaƙanta ni. Ta tozarta ni.
Allah kana nan ana roƙon Allah, Allah sai baka wanda ya fi.
Kuma abin da Aisha ta yi min ba zan taɓa yafe mata. Kawai sai dai Allah ya masa kai.
Ba na son kana irin wannan tunani-tunanin. Ka ji ko? Kana sakawa a cikin ranka tunanin yarinyar nan ya maka yawa. Kada ka je ka jawo kanka wani ciwon da ya fi wannan da kake fama da shi yanzu. Ka yi ta addu'a Allah ya zaɓa maka wanda ya fi alheri. Allah sai ya baka wanda ya fi ta. Ka ji ko?
Amma Umma, samun mace wadda zan so kamar yadda na so Aisha a duniya ne mai wuya. Amma kawai ki taya ni da addu'a Allah ya bani lafiya.
Allah yadda za ka samu lafiya, za ka ji sauƙi. Amma ka yi haƙuri, ka daina wannan tunani, ka ji ko? Kuma ina nan muna addu'a Allah sai ya baka wacce sai ka ji fiye da Aisha kana son ta. Kuma ina so ka dinga ƙoƙari kana ɗan zagayawa waje, ko ɗan ka samu ɗan ƙarfin jikinka.
An san kishi da zafi ya wuta ta kogi, mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi. Zafin kishi mu kautar.
Rashin mutunci har ina. Haka zaki shiga ɗakin mutane babu sallama babu komai. Eh? Irin wannan hali na dabbobi ne.
Za ki shiga har cikin ɗaki. Menene?
Yara biyu na yi sallama sai dai in baka ji ba. Zan shigo ɗakin ka ne ba sallama?
Ai na ki kai sallama. Kokari ya nake miki. Har an amsa miki a nan aljanu ne suka amsa kenan.
Abinci ne nake so na ci maka.
A ki tsaya mu gama wannan magana kafin in ji zancen abu. Hajara. Hajara, don Allah ki wa Allah ki zo. Ke Hajara, zo. Ki fito don Allah don Annabi. Tsakaninki da Allah ke kin ji wannan baiwa Allah ta yi sallama.
Ai ka san mutum in ba hankali kamar dabba yake.
Ya wannan hankalin da dabbobi ne. Na ga da alamun bashi shiga ki bashi. Ki rinka ki bashi ki shiga ciki sannu.
Yara biyu ka yi.
Ba kai ki ba wani bani haƙuri, ki koma ki tafi ɗakin ki. Ni ban ga amfani wannan tangame mai ɗakin da aka baki ba. Eh, kullum kina nan baki hanyar ɗakin wata. Ki shiga mu je da Allah don Allah. Wannan ai wannan wulakanci ne. Bakin ɗakin wasu. Eh, ba a she kayi amarya wannan ba wannan. Hajara ya haƙuri kin je. Hajara. Mai dalili ba zai faɗa ba. Aliyu Mustapha kai ya ka taho na Hawa. Mu gaida jikan Abba mai Adamawa lafiya. Baba Muhammadu shugaban Kamaru Idi Amadu. Wai na tambaye ku. Ba ku san maza ba aini na san shi na son halinsa. Mazari wa isan gaban ka aidu da bayansa waye zai sane. Aliyu Mustapha kai aka taho na Hawa. Mu gaida jikan Abba mai Adamawa lafiya.
Kishiya, zafin kishiya.
Muhammadu shugaban Kamaru Idi Amadu.
Wallahi tallahi mai gida, ni dai yau na gaji a gidan nan, sai dai ai ko Aisha ko ni, wallahi tallahi sai dai ka zaɓi mutum ɗaya a cikin mu. Na gaji da ganin ta a gidan nan.
Hajara, to Allah don Annabi duka ki. Do Allah don Annabi ki duka. Ki matso ki ji. To ke in banda ke Hajara wake ta wani Aisha kuma? Eh? Abin da komai ya riga ya zo ƙarshe. Kin san son da nake miki? Dalilin
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi zuciya.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin fasikin mutum irin Tahir ba. Mutumin da ya so ya yi lalata da ni a ƙasa mai tsarki.
Kafin ku yi aure kenan?
Idan mun yi aure yana nufin zina kenan?
Kada abin ya ɗaure miki kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, kina so ki ce mini baki san shi ba, kuma baki san inda zan same shi ba. A matsayin ki na uwarsa.
Sunansa kaɗai na taɓa ji don ban taɓa ganinsa ba, balantana in san shi.
It's all about this clean-cut fashion of Casanova. He's got abundant riches at his disposal. Mijin Biza.
Wani mutumin arziki ne zai tare da amaryarsa a hotel?
Na amince tun da ya riga ya aure.
From the palace of Kashiwa, Abnur Entertainment comes another mind-blowing thriller, Mijin Biza.
Na ga kamar kin tsaida ni ko?
Ni?
Mata masu mutunci idan aka ba su lift sai su nuna ba su so, amma ba wai dan ba sa so ba, dan su kare mutuncinsu kawai. Ta haka ki bani dama in taya ki kare mutuncin ki mana.
Daga ganin Sarkin Fawa kawai sai miya ta yi zaki.
A'a, kar ki canja min topic ɗin da nake. Ina maganar aure kuma ki kawo maganar miya.
Ni fa har yanzu hankali na bai gama kwanciya da wannan mijin naki ba.
To in dai haka ne, daga gobe ki je ki haɗa wa kanki lefe masu kyau sai ki min lissafi.
Mijin Biza. He set his trap, reaches out for his target, hit the jackpot, and vanishes into thin air. Mijin Biza.
Ka amince ka amince da ni, ina son ka. Mijin biza. Ba gudu ba ja da baya akan ka, ban shakka. Mijin biza. Ba ni yin kalma ta ko da za a min duka. Mijin biza. Ban ka koko da na miko ka zo gaban fata na alkhairi.
Mijin Biza.
Sabon launi ko an yi sai an saba. Dan marane na sakan nan masoya ban fida. In ji mai sabon launi ko an iya sai an saba. Barrago in ya saka shi da kai ne zai fidda.
Duniya mai yayi na faɗa kun ji matan zamani. Yau da ni ta yi kawa wata ran na sani sai ta bar ni. Ni kuke yin marari yau gobe ni da ku sai dai nuni. Ai rawar 'yan mata ce hankali ake so ku yi taka.
Mijin Biza.
Amma dai ki ba su haƙuri, tunda kin ga hotel za mu zauna.
Amma me yasa ba zai kama miki gidan haya ba? Ki tare a hotel suka ce wata karuwa?
Mu dai fatan mu Allah ya bashi ikon kammala gidansa ya kuma ba su zaman lafiya.
To a gidan nan aka fara wannan tarihin, a ɗauki yarinya a kai ta hotel ta tare. Wannan ba kyakkyawan tarihi ba ne ba.
Amma ni yadda na yi shine nake ganin ya kamata, don kowa yana da yadda yake kallon abin da ya kamata. Idan kuma kuka nemi ku tada wannan maganar, to ku sani fa kamar kun tada auren nan ne. Yanzu yanzu nan zan sake ta kuma in kama hanyar tafiya ta.
Kai, amma ko wannan yaron ya cuce mu, Allah ya isa tsakaninmu da shi.
Wannan matan kurare ce, domin ya daɗe da sakinta. Jira kawai take ta aihu ta ijiye masa jaririnsa ta kama gabanta. Kusan duka waɗannan yaran haka aka same su. Matansa ke da aihuwa, ni ke musu jiwa.
Ba zan taɓa yafe muku ba baki ɗayanku, kuma sai Allah ya saka mu.
Kin ji na roƙe ki ki yafe min ne?
Watch how the game ends. It's Adam A. Zango against Jamila Nagudu, Hadiza Aliu Gabon, Aisha Aliyu Tsamiya, Maryam Booth, Fati Washa, Halima Atete, and Rahama Sadau. Mijin Biza.
Ni da nake biyan ₦30,000 duk kwanan duniya ban gaji da zaman hotel ba, sai ke da yake zaman bulus.
Mijin Biza.
Wallahi ba zai yi ba, na rantse da Allah sai kin baka na yi gaba da shi.
Ƙarya kike, baki isa ba.
Wannan matan ni na ga faɗanta. Ba ta da kirki, yayata da ta zo gidan nan za su yi rigima, kin ga da ta buga ta da ƙasa, wallahi da ambulance aka fitar da ita a gidan nan. Ita kuma haka take? Ƙarfi gare ta.
And directed by Falalu A. Dorayi. Mijin Biza, marketed and distributed by AU Merafas Nigeria Limited.
Ni mata aure ce.
Mijin Biza, hitting your screen soonest.
Jabir, lafiya kake kuka haka? Tun ɗazu kake jin kafa.
Na rasa ta.
Ba za fa ka haƙura da ita ba, tun da kana santa, har in ina raye ba ka da wata mata a duniya sai Na'ima.
Allah Jabir, kai kaɗai ne nake ƙauna. Idan ban aure ka ba zan iya rasa rayuwata. Ba momi, don Allah ya zaki mun haka?
Ke da Allah rufe mun baki sha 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 wanda bata san ciwon kanta ba.
Kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauki giwa. Hajjaja ta shirya ƙasaitaccen biki na kecere na auren ɗiyarta. Tunda mai jama'a a gari baya tare da kowa, to amma jama'ar suna suka tara. Biki buduri.
Kai dakata Mannawi, dakata Mannawi. To ga an na gada sun doka ya kauce gaban guri. Allah ya dubu jiran mutum ɗaya. Katanga gishiri bai jingina da ke baya lami. La ilaha illallah. Ba taɓa ganin wani laifi ba sai a jikin wata mata.
Wai wace mata ne wannan? Kayan jikin ta bani ba ban taɓa ganin irinsa ba.
Bashin banki ne kala cikin ta inda kuka gani.
Anda ni ta ma daina.
Biki buduri.
Yarinyar nan mai girman kan tsiya, yanzu ba ki gani ba za ta yi kowa magana a gurin nan.
Kayan da ta saka ina shakka a kansu. Anya ba kayan da na ba wa ɗan Ladi mai ɗinkin man gayin nan ba ne ya bata?
Sannan ku ƴaƴan nan. Da mutane da ko kiwa ko ne kin taka mutane.
In Allah ya yarda sai kin haɗu da daidai ki.
Biki buduri daga shahararren kamfanin Arrahus Films Productions.
Hajiya ƙirjin biki, giwa bukkar daji. Bikin giwa to roka buga ganga, bikin kazo na zo kowa da manufarsa.
Na rantse da Allah, duk duniyar nan in gatan ki ne sai kin tuba kayan nan saboda nawa ne. Na bashi dinki ya baki, dan haka ki cire ko kuma a cikin bainin jama'a miki tsirara.
To wallahi ba zan cire.
Ai wallahi in duniyar nan gatan ki ne sai kin cire kayan.
Biki Buduri.
Ko yanzu zamani na kuke jira da ita. Cire.
Biki Buduri.
Wayo Allah, sace min dana, la ilaha illallah.
Biki Buduri.
Biki buduri buruɗe na auren so da ƙauna, na'ima kin yi dace. Yar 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 gaja, yar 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 gaja. Menene na duniya, menene? Ku yi mamar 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 da Allah. Ku yi juyi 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 da Allah. Wai ko ba ku lafiya ne? Ko rawar ba kwa iya ba.
Na san abin da yake damun yake. A rufe mun gate ɗin nan kan kowa ya fita.
Wallahi ba mai fita, wallahi ba mai fita, wallahi ba mai fita, wallahi ba mai
Ka taimaka min dan Allah, za su kashe mu, ita kadai na haifa.
Biki Buduri.
Ina ya taki take?
Ga ta can a kwance a cinyan ƙawata.
La ila ya wanga ila.
Biki Buduri. Bisa shiryawar masu zamani Abubakar Bashir Mai Shadda da Rabiu Haruna Arra. Biki Buduri.
Aburi buri ki tafa. Shu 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 meka. Wai ya ce ta kama ta kuma tana nan wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ga ta can! Ita ce mayyar!
Me kuke jira da ita? Ita ma a kashe ta.
Ƙarya kike, ƙarya kike, tsohuwar najadu.
Ina kattan mata! Ina kattan mata!
Labari Rabiu Haruna Arrahu, tsarawa Fauziya Disu, ɗaukar nauyi Sani Haruna Arrahu. Ba da umarni Sadiq N Mafiya. Biki Buduri.
Sannun ku da hutawa.
Yawwa.
Mama, yanzu wannan wanke-wanken tun safe ba a yi shi ba? An bar kuda ga baki ɗaya yana ta yawo da a kai, sai yanzu da yamma nan zaki fito da wanke-wanke kice zaki yi? Sai amai da gudawa ya kama ku tukunna a bar shi yana ta ɗawainiyan faman nema muku magani, yana kashe dukiyarsa.
To isa shi ya farka sarki mara kunya fitsararriya, duk abin da zai mana ai ɗanmu ne, ko ke kika haifa mana shi?
Rayuwar ɗan adam cike take da abubuwan almara, tausayi da ɗimbin takaici. Amma wanda ya kama Allah ya tsira.
Kai kake turo yaro kullum cikin gidan nan, safe, rana, dare, kullum yaron da haka yake zuwa ya shige ɗaki ya shiru.
Ce Allah Allah na kira ki kadai duk abin da ya kamata ne miki a matsayin ɗan adam, ba abin da ba miki ba. Abin da wulakancin da zaki so ki miki ga mun mutum cikin gidana namiji.
Shin ashe uba zai iya neman yarsa?
Mu idan har buƙata za ta biya, rai ba a bakin komai ike ba a gurinmu. A'a.
Ya isa, ya isa da Allah.
Alhayat International mai taken murucin kan dutse baka fito ba sai da ka shirya suke gabatar muku da wannan shiri mai susa magudanar hawaye, Yankan Ƙauna.
To nan gurin ba gurin kafa kasuwa ba ne. Kullum sai ku zo ku zauna kuna jiran ki fito saboda me? Zuciya ta mutu ko ba za ku tafi ku je ku yi sana'a ba. Har da ke mana mai kan kwado da ke nake.
Yayin da imani ya gushe, Hankali ya ɓata, idanu suka rufe, yayin da aka yi gudun gara aka tadda zago. Yankan ƙauna.
Haba, gida sai ka ce sansanin barayi.
Amma wannan magana da ke kina tunanin ya dace?
A wallahi tallahi za a yi abin kunya.
Ya kamata mu taimaka mata. Domin taimakon yarinyar nan kamar mun yi jihadi.
Fitina kan fitina, wuya bayan wuya, tashin hankali bisa tashin hankali, rana zafi inuwa ƙuna. Yankan ƙauna.
Idan na haƙura akan wannan sarƙa, Allah ya tsine min albarka. Baiwa Allah, dan Allah dan Annabi ki bani sarƙa ta.
Sarƙa mu rasa abin da za mu ɗauka sai mu shiga ɗakin ki mu ɗauka miki sarƙa, Hasina.
Ki bani, ba na san irin wannan abu.
Duk yadda aka yi ta fara yan afa afe.
Ni nake shaye-shaye kenan.
Yankan ƙauna, shugaban shirin Mujtafa H Muhammad, ɗaukan nauyi Mubarak Abba.
Na ce mu gwada.
In tijara abun yi ne, maganin tijara ai tijara.
To shikenan. Za ku ci kira a police station.
Police.
Ya take kayawa, wake nasara, wake tozarta, sai an yi tozali da wannan mashahurin shiri Yankan Ƙauna kan a gano bakin zaren a warware kullum.
Kai ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa sata ba. Duk in rasa abin da zan sata sai abin wuya saboda Allah.
Ɗakin kuma sadaka ma.
Sharri ne kawai. Sharri ne wallahi wallahi ya ɗauka.
Shiryawa baya goya marayu Hayatuddin Yakubu, ba da umarni cikin tsari MJ Bigman, Mujtafa H Muhammad. Yankan Ƙauna na nan tafe.
Ba ta da karsashi, zafin kishi ya sanya damuwa.
Babu abin da zan cewa Allah subhanahu wa ta'ala sai da yi masa godiya da ya mallaka min ke a hannuna a matsayin masoyiyar ruhi.
Ni ma ina gode wa Allah da ya bani kai a matsayin masoyinka.
To Allah zai tabbata mana da.
Idan ba za ka damu ba, ina so in maka wata tambaya.
In dai tambayar ki ce, babu matsala, ba zan damu ba ko da a ce ko zai sa ni damu.
Shin ka taɓa soyayya kuwa?
Aisha ke. Wato zaki mamakin abin da zai fito daga bakina idan na faɗa. Aisha, ina jin labarin yadda so yake da kuma yadda yake shiga zukatan masoya. Duk na ɗauka labari sai gashi kwatsam rana guda so ya soki zuciyata. Ma'ana keke a kanki na fara so, kuma insha Allah a kanki zan kare.
Allah ya sa.
Amin.
Yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo?
Well, ba zan daɗe ba, kwana 2 kawai zan yi, zuwa jibi ma insha Allah zan dawo.
Kwana 2? Gaskiya ka dawo gobe don ba zan iya kwana 2 ba gobe.
To na ji, gobe zan zo insha Allah.
Auren mu tamkar zanen kan dutse. Babu wani abin da zai iya shiga tsakanin mu sai dai ikon Allah.
Haka ne? Amma kisan wani abu ba. Mata kuna bani mamaki.
Mamaki me muke baka?
Saboda idan kuna furta abu daga cikin bakin ku, sai mutum ya ɗauka tamkar gaskiya kuke faɗi.
Ni kuma sai nake ga babu wanda ya kai mata faɗan gaskiya.
To an kiwaya saboda kin ga ke mace ce ko? To ki sani cewa Allah ya fifita namiji akan mace kowace irin hanya. Aisha, kin san wani abu? Idan Allah ya tabbatar da aure na tsakanin da ke,
Tanadin da nake shine Allah ya ba mu zaman lafiya.
Kacal?
Har ƙarshen rayuwa.
To ni ma haka.
Me sunan manya? Sannu da zuwa, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa, sannu da zuwa. Hai, na yi farin ciki da ka kawo min surukata yau. Lafiya lau, ba gajiya. Kullum ana sa ranar za ta zo, za ta zo, shiru sai yau Allah ya yi.
Ai Umma, wallahi kin san karatu ya mata yawa ga aikace aikace gida. Duk lokacin da muka tashi za mu zo ya samu akasi. Yasa sai gaban kawo.
Allah sarki. Sunan manya, to ya sunan surukar ta? Ka san kunya take ji, ba za ta gaya mun.
Sunanta Aisha.
To, sannu Aisha, kin ji?
Umma, zan mai da ita saboda yanzu ma wallahi tana cikin wani aiki na matsa mata.
To.
Lalle lalle sai mun tafi.
Allah sarki. To ba damuwa. Za ki tafi ko? Aisha, kun ga ko da ki dan san sa irin ɗan abin namu ne na Fulani. Sannu ko? Na gode, Allah saka da alheri, Allah sa a yi da mu. Ki gaida gida, a gaida iya manyan ko? Kenan sai ka dawo. Allah sarki. Allah maka albarka, Allah ya sa a yi da mu. Allah sa mata arzikinsa ce.
Yana dawo. Ba ni da wata buri a duniya illa a koda yaushe in saka ki a gabana ina kallon ki ki kaɗai bai miki. A kowane irin damuwa nake ciki, idan har na zo na kalli fuskar ki, a bar sha'awa, a bar ƙyalƙyali, sai in ji damuwa ta ta kau.
Anas, wannan zaƙin bakin da kake min, anya ba kishiya kake so ka yi ba kuwa?
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin.
Aisha, to me ya kai present? Ba kishi zan miki. Akwai alfarmar da nake nema a wurin ki wanda na san cewa ba dan nake amince ba, amma ya zama dole ki amince.
Faɗa min ko ma menene?
Ba wani abu ba ne, tafiya zan yi zuwa birni. Aƙalla kuma sai na yi wata ɗaya. Kuma ba wani abu zai kai ni ba, Umma ce ta tura ni, akwai abin da zan yi mata a can. Kuma kin ga hakkin ki ne in sanar da ki akan wannan hukunci da na ɗauki. Ina fata kuma za ki amince. Ke haƙuri Aisha. Ba zan tafi ba ne don sata. A'a, zan tafi ne kawai don cika wa mahaifiyata umarninta akan aikan da ta yi. Ko ba daɗewa zan yi ba. Ya kamata ki fahimta.
Na san mahaifiya abin girmamawa ce, kuma ni ma ina yi maka fatan faranta mata rai. Allah ya dawo da kai lafiya.
To amin. Abin da zan ƙara miki a nan shi ne, ki kula da kanki kuma ki riƙe amanar aure. Har Allah ya dawo da ni. Ki kula da kanki kamar yadda nake kula da ke ko da a ce bayan ba. Don Allah, ni ma kuma ne miki alƙawari zan riƙe amanar kaina kuma zan kula da amanar aure.
Zan riƙe amanar kaina.
Kuma zan kula da kaina har ka je ka dawo. Allah ya kiyaye hanya.
Salamu alaikum. Aisha. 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 Aisha.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin.
Aisha! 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 Aisha!
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi.
Sani da zuwa.
Aisha, yanzu wannan shine amana da kike kirke mu bayan na bar garin nan? Aisha, kin bani mamaki.
Me ya faru, Anas?
Ba Aisha, duk irin so da ƙaunar da nuna miki, duk irin kulawar da nake yi miki, Aisha, na ɗauki rayuwata, Aisha, na gina akan soyayya. Ashe ban sani ba cewa duk ginin da nake akan tubalin toka nake yi.
Wannan wani irin magana ne, Anas? Gaya min abin da ya faru.
Wannan abin da kika yi ba zan iya zama da ke. Gidan na sake ki saki uku.
Zafin kishi sila ne na zargi mutane, a kula da haƙƙin makota shi dangantaka ne. Zafin kishiya, zafin kishiya. A yi hankuri da komai da zai sanya zargi domin zama na aure bautar makagi. An san kishi da zafi ya wuta ta kogi, mai fuffuke a hannu tamkar agwagi. Mu guje wa ɗaukar hukunci yana sanya zugi. Zafin kishi mu kautar don guje wa
Ya za ka yi saurin haka ɗin saki haka? Abu. A wannan ma rashin hankali ne. Duk abin da zai faru, ai ba saki ake yi ba. Amma ba kai komai ba ka tashi ka yanke hukunci? Irin wannan hukunci da ka yanke yana da amfani kenan?
Kuma ki haƙuri. Abin da Aisha ta ya kamata in sake ta. Idan kuma ban san waƙe mata ba, rayuwata za ta kasance a cikin tashin hankali da haɗari. Amma in dai na yi laifi, dan Allah ki haƙuri.
Yanzu kawunka ya ji wannan abin da ka aikata, zai ji daɗi a rayuwarsa? Ai ba zai ji daɗi ba, wallahi baka kyauta ba mai sunan manya. Ban ji daɗin abin nan da kai ba.
Ki yi haƙuri. In abin da na aikata ba ta miki.
Wannan shine karo na farko da na yanke hukunci in ji na
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi. Zuciya ba ta da karsashi, zafin kishi ya sanya damuwa. Zafin kishi, zafin kishi, zafin kishi.
Ashe ita amana duk wanda ya ɗauke ta ba ya kamata ya riƙe ba, amma ka amana shi kenan kawai ka zo ka kama ka sako mutane ya ka coda ka ji dare ne wayo.
Abba, ka yi haƙuri. Abba, na so Aisha fiye da yadda ke son kai. Hasali ma ban taɓa son wata ƴa mace a duniya kamar yadda na so Aisha.
Shine ka sako ta saki uku?
Abin da Aisha ta yi min, Abba, dole ce ta sa sai na sake ta.
Abu, wallahi ban san abin da na yi masa ba. Na tambaye shi kuma ya ki gaya mu.
Haka kai baki mai komi ba?
Shikenan Abba. Na gode, na bar ku lafiya. Sai wata rana.
A sake mai maka hidima gashi ka rasa gurin zama zuciyarka.
Yin bayani menene yasa ya sake ki?
Ni dai na san ban saba wa Allah ba. Kuma Allah zai saka mu. Idan ni na cuce shi, Allah zai saka masa. Kuma idan shi ne ya cuce ni, na san Allah ba zai masa ba.
To abin da nake so da ke yanzu, kina ji ko? Tunda wani abin na ya kasance kuma na kasa fahimtar shi, za ki koma can wajen gwaggon.
Zafin kishi a zuciya ya fi zafin wuta ta garwashi. Zuciya ba ta da karsashi, zafin kishi ya sanya damuwa. Zafin
Ban ji daɗin abin da ya yi ba. A ce ka saki mace kuma ka ƙi faɗin abin da ta yi maka? Wai a tambaye ka kuma sannan ka ce a tambaye ta? Kawai ya fito ya ce mana ya gaji da ke mana. Ai sai fi.
To amma gaskiya Umma, da shi kansa mijinta yayi wauta wallahi. Ya za a yi ka sau mace ba tare da ka shaida wa iyayenta laifin da ce ba, kuma har saki ɗaya, biyu, uku? Haba. Lokacin da zaka ɗaura aure kuma kana nan kana sumi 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 wajen iyaye, yanzu zaka saki mace ba ruwanka da iyayenta. Wannan ai wauta ne wallahi.
Gaskiya ne Aisha. Ke mai haɗa ki da shi? Har ya maki wannan saki saki uku.
Wallahi Umma, babu abin da ya masa. Ni dai na san yayi tafiya. To da ya dawo ne kuma sai ya sake ni.
To amma inda bera da sata fa daddawa ma fa da wari. Haka yake to. Ba komai. Shi duk abu na duniya inda har Allah ya sa kana da gaskiya, to fa ko ba jima ko ba daɗe.
Gaskiya za ta bayyana.
Gaskiya za ta bayyana. So Allah ya gaggauta bayyana wannan gaskiya.
Amin.
Ni kuma zan tafi kenan.
To. Allah ya kiyaye. Ka gaida Hajara.
To saji da
kyau. Ana ta mana nan gida ta dawo.
To zan ga
Sai ka dawo.
In ka je gida sai ka ce mata ni ma ina nan zuwa.
To, na shaida mata.
Sai ka dawo. Ka dawo lafiya.
Wannan bari ɗauki wannan robar dama.
A yi hankuri da komai da zai sanya zargi, domin zama na aure bautar makai.
Ba komai ya sa na kira ka ba. Don maganar ƙanwanka Aisha. Me zai sa ba za ka aure ta ba? Matsayin matarka na biyu.
Da baba na ga gidan Aisha ce, ai ina ganin ai za ta samu masu son ta ai. Kuma in kika duba ko ni Hajiya ai yau ko ni na samu masu auren ta ai.
Na san da mazan na ce ka je ka aure ta. Ba shawara nake nema gare ka. Ka je ka fara shirye-shirye maganar aurenka da Aisha. Idan baka auri ƙanwanka ba, ai ko ka zauna da bari. Nan fa kake gani wanda bai san darajarta ba, sakin ta fa yayi fa saki uku kana ji kana gani.
Hajiya, ala huci zuciya ki Hajiya, ni ma ba wai na faɗi wata magana ne. Kin san Hajara ce da kishin
Aure kamar fa an yi an gama ke. In ka ga baka auri Aisha ba gidan nan, wallahi ba rayuwa na ne a cikin gidan nan.
Kuma don Allah don Annabi ki aure. Ki haƙuri kada ya aure. Wallahi ba na buƙata. Wallahi.
Aure ne Sai kuma ka auri Aisha a gidan nan. In ka ga ba auren Aisha ba ka auri Aisha ba, sai dan ba ni da rai.
Umma, idan ma na bata miki, don Allah don Annabi ki yafe ni, ki yafe.
Ni babu abin da kai mani. Aure ne tunda na ce za a yi shi. Kuma insha Allah za a yi shi ko ka so ko ka ƙi a wannan gida. Sai dai kuma kai in ka aure ta, kai mata saki uku kamar da bare ya mata. Ka ji magana nake da ku. Kuna da wani magana ne?
A'a. Wato su Umma sun matsa a kan zancen auren Aisha, dole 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 sai na aure ta. Duk yadda zan yi in nuna mata na kauce, duk a banza, an ce sai na aure ta. To shi da nake so in gaya miki, ni ba ni son ta, to amma tun da Umma ta matsa shi ke nan sai in aure ta, amma ni fa ba son ta nake ba, ke nake so, ke kin san wannan.
Gida. Yanzu muna cikin zaman lafiyar mu za a ce kishiya. Yanzu auren yadda za ka yi a maka aure yanzu a gidan nan, dan Allah dan Annabi. Ko wani ladabin ne bani maka? Eh, in bani maka ladabi ka faɗa sai in fara yi maka ladabi. Haba mana dan Allah mai gida, kakka yadda a yi auren nan.
To amma kin san abun da yake faruwa ne, ni na yi ta ƙoƙari, na yi ta ƙoƙari. Tunda Umma ta she haka ne, to ba shi kenan ba, sai ta ga ba dai aure ta saboda in faranta mata rai, kin san uwa.
Yanzu dan Umma ba ta so na shine take so a yi min kishiya dan mu zauna tare ko? Ai ita ma in gaskiya ne ba ta da kishiya. Ita kaɗai na zo na samu a gidan ko? In haka ne ai bai kamata a ce za a yi min irin wannan rashin mutunci ba. Dan kun gani ba kabilan ku ba ne.
Dakata, dakata, dakata. Kada ki ce wai Umma ba ta so. Wallahi tana so. Ina ganin dai kawai kamar ita dai tana so dai a yi ne saboda ita Aisha yar uwa ta ce. Wannan shine dalili.
To wallahi in dai za a yi wannan auren, wallahi sai dai in tattara can in wuce garin.
A'a, wallahi kake min haka. Ki ja ina. Don Allah don Annabi Hajara, kake min haka. Kin san ina son ki. Don Allah ki bari.
To wallahi sai dai ka san yanda za ka.
Kika tafi kika bani, a ina zan sa kaina? Kina min miya mai daɗi, ina ci ina jin daɗi, kuma sai ki zo ki ce za ki tafi ki bani. Ai wasa ne muke yi. Ni na san zan san yadda zan shiga maganar, kin ji? To. To shi kenan, bari in je in dawo. Eh, ina so in ga wannan shanun saboda ɗan maraƙin da aka haifa.
Muna cikin zaman lafiya a ce wata kishiya kishiya, wallahi ta shigo da wannan wutan zan mamake ta, ba kishiya ba. Eh?
Aisha, abin da na sa na zo na same ki. Ina so idan su Umma sun kira ki, ki gaya musu ba ki ƙaunata, ba ki so na. Sam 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 ba ki ƙaunata. Don Allah. Saboda kin ga idan kika yi haka, to shi kenan za su
Zuciya ba ta da ƙashi, in an kai mata an shiga damuwa.
Rabi. Iyayenka iyayena ne. Kuma ni ina mutunta iyaye ko da ban san su ba. Ni gaskiya ba zan iya kallon su in ce musu ba na son abin. Amma kai da za ka je ka same su ka ce ba ka so na, da hakan zai fi ma kowa sauƙi.
Bari in gaya miki wani abu guda ɗaya. Ni abin da ya sa kika ga ina shige ina fice, wannan abu in ya tabbata wallahi ba za ki ji daɗi ba. Za ki sha wahala. Saboda kin ga matata tana da kishin tsiya. Kin gani kuma duk abin da ta ce shi zan yi.
Ni ba ni son wannan abu saboda wallahi zaki sha wahala.
In dai har zan bi maganan iyayena, to ba zan yi nadaman zama da kai ba. Kai haƙuri.
Zafin kishi yana sa ai saɓon maƙagi. Zafin kishi da zurfi yarwa da birgi. Zafin kishiya, zafin kishiya.
A yi ƙoƙari a taimaka mu. Kisan ina son Hajar. Idan aka yi wannan aure zai haɗa ni da iyali. Zai ja mini matsala baba. Saboda ita Hajara nayi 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 da ita ba ta son kishiya. Ni kuma ba na son abin da zai dinga kawo mini matsala a gida baba.
To yanzu zaɓi ya rage gare ka, sai ka zaɓa. Wacce kake so, ni ko ita, sai ka bi umarninta don ka wani abu ya same ka.
Ki haƙuri umma, ba zan ƙi bin umarnin ki ba. Kin san shi lamari ne na rayuwa, idan mutum baya son abu ko da an zo an yi shi.
Sai na ji daɗi, ‘yar kyakkyawa da ita kuwa.
Mai sunan manya? Ce to ni dai to tun da ka kawo yarinyar nan ka ce kana so za maka sake yin magana. Ba a ce komai ba. Sati 3 kenan. Da ka yi magana ai ka gani sai tura kawunka a je ya je tambaya binciko ya jiya ake ciki ko?
To umma, ai kina da ikon zartar da kowane irin hukunci a kaina. Kuma yarinya ina son ta. A tura kawun ya je sai ya magana.
To dama ai dan mu tabbatar kana son ta din. Ka gani? To kuma ba wai in tura kawunka ba. Mai sunan manya, kan na tura kawunka ya je ya tambayo a baka yarinyar nan ka tsaya da shiririta ba. In ka san dai shiririta za ka yi, to gaskiya kan mu je a ji kunya. Kaga sunan kawunka sai ya ɓaci a garin nan.
Babu abin da zan yi zan ɓata muku. Kuma a rayuwata bani da wata buri da ya wuce in kyautata muku gaba ɗaya.
Shikenan. Allah ya mana jagora.
To alhamdulillahi Anas.
Na'am.
Sakamakon zuwan shi kawun naka yanzu kwanakin baya akan maganan na Aisha. Mace mace dan ba lokaci zan yi bincike. Domin wannan musulunci ne ta da haka. Idan mutum ya zo da neman ɗiyarka da aure, to ka yi bincike domin ka san shi waye.
Hakan.
Ina yi maka albashir da cewa inda Aisha ce na baka ita.
Abba, na gode. Allah ya saka da.
Don haka abin da nake so da kai, in ka je sai ka gaya mashi kawun naka sai ya zo mu sa lokaci domin a gabatar da al'amarin zamanto abin ya kasance.
In Allah da zan sanar da shi. Allah ya saka da alkhairi.
Anas, ya na ganka nan?
Na san zaki mamakin gani na. Amma wani abu ne muhimmi ya kawo ni na farin ciki wurin ki yanzu. Na ga an aike ki ɗebo ruwa ne. Idan na dawo da daddare zan sanar da ki.
A'a. Ya za ka ce in ka zo da daddare? A tun da ka riga ka samu rai kawai ka faɗa min.
Haba Aisha. Tunda kika ga na zo ai zan sanar da ki. Amma da yanzu da dare duk ɗaya ne. Ki bari in na zo sai zan sanar da ki.
Ni wallahi in baka gaya min ba zan ma kuka.
To shikenan. Kwantar da hankali. Dan hawa ma uba ne. Mahaifinki ne ya ce in turo kawuna domin a zo a maganar sa aure tsakanin da.
Da gaske kake ko wasa?
Da gaske nake.
Ka amma na ji daɗi wallahi, yau burina ya cika.
Addu'ar mu yau Allah ya karɓa.
Allah na gode ma.
Dama abin da ya kawo ni kenan, a ɗaya ruwa lafiya.
To da farko zan ce na gode ma Allah Ubangijin talikai wanda ya nuna mini wannan rana, wato wadda ban taɓa ɗaura da ta rana ta farin ciki kamar ta ba. Amma wannan yarinya Aisha Anas, amana na ba da ita gare ka. Kuma kada ka ci amanarta. Ki kuma Aisha ki zamanto mai biyayya. Kin san dai halin gidan nan, kin samu tarbiyya, Allah ya baki ikon yin aiki da wannan tarbiyya.
Baban Allah yadda zan yi ƙoƙari in ga na riƙe amanar Aisha. Insha Allah kuma za mu zauna lafiya da ita ba tare da wata matsala ba.
Ita amana tana da wuya riko, kuma ka yi ƙoƙari ya zamanto da auren ku za a ga rinƙa yin kwatance. In ana wasu ma'aurata suka zo sai ka ce ai ku koyi mana irin auren Anas da ita Aisha. Saboda auren naku ya zamanto abun alfahari ga al'umma. Kuma ba na so a ce wata rana kun zo gidan nan da ita, mu domin a ce wai wani hayaniya ya kawo ku, a'a, sai dai ku zo gaishe ni salamun salamun. Don haka yanzu ina roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa wannan aure naku mutuwa ce za ta raba.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala wanda ya halicce ni da ni da ke ga baki da mu. Yau tana ɗaya daga cikin ranar da na fi kowace rana farin ciki a wurina. Saboda babu abin da zan ce wa Ubangiji sai dai in ƙara gode masa da ya mallaka min ke a matsayin matata. Kuma ina fata za ki taya ni godiya wurin mahaliccinmu gaba ɗaya domin ya bamu tsawon rai da ni da ke. Bai ce kuma ba Aisha, ko ba kya farin ciki da wannan ranar?
Na fi ka farin ciki da wannan ranar. Kuma ina addu'a Allah ya ba mu zaman lafiya.
Aisha, zan dora daga inda iyayenmu suka tsaya. Wato Aisha, babu wani abu da ke kawo zaman lafiya a cikin zamantakewa na aure illa haƙuri. Idan har ma'aurata biyu suka kasance masu haƙuri da junansu, to za su ɗore da wannan zama na aure. Ma'ana sai dai mutuwa ta raba aurensu. Duk wani soyayya da ake a duniya ga baki ɗaya, idan babu haƙuri a cikinta dole a yi rabu. Wannan abin da ke so tsakanin da ke mu riƙe, mu yi amfani da shi, mu zamanto masu haƙuri da junanmu. Kin ji ko? Ya kamata mu ci abinci kafin ya sanyi ko? Amma kafin nan, bari mu baki a baki saboda in fara nuna miki cewa zan iya ciyar da ke.
A yi hankuri da komai.
Salamu alaikum. Amarya, kin sha kamshi.
San da zuwa.
Yawwa, kin gani na dawo da wuri ko?
Ba komai, amma ina ɗauka ba za ka dawo da wuri ba.
To in ban da abinki Aisha, idan ban dawo na hira da ke ba, waye zai hira da ke? Tunda kina a sabuwar amarya, ya kamata riƙa ɗebe miki kewa.
Bari da in jin kawo maka abinci in so sai da
To me kuka? Kin sa abin da nake so da ke. Yau gaskiya ba zan iya sa hannu a abincin nan ba, ke nake so ki bana baki.
Kuma? To shi kenan, ba komai, tun da kai mijina ne kuma ni matar ka ce, bari in je in wanke hannu.
Yi sauri.
Me zan sayo miki idan zan dawo da kasuwa?
Wannan abin da ka so siyo min jiya kuma ka fasa siyowa, ni shi kawai nake so.
Wani abu ne jiya na ke son sayo miki na fasa? Anya.
Abin nan da ka gani akan hanya kana sauri, ka taɓa shi dai ka fasa siyowa, ka dai tuna.
Ya aka yi kika san na ga wani abu ina son sayo miki na fasa?
Ni dai kawai jiya ina zaune na ji kana so ka siyo min wani abu kuma ka fasa siyowa.
Ki da Allah Aisha, kin cika ban dariya wallahi. Kawai ki kirkiro magana kawai so ki hana ni tafiya kasuwa ne. Ni gaskiya tafiya ta zan yi wallahi, kar ki tsaye da ni dan Allah. Kawai dai zan siyo miki awara.
Kawai?
Zan siyo miki dan bagalaji.